ضلالة في النار. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Alhamis. Yau muna cikin tafsirin suratul Hajji da ba mu gushe ba, aya ta 12 ko ta 13. Na'am. Kafin mu shiga, akwai wanda yake tambaya cewa shin ya halatta mutum ya riƙa ji a cikin zuciyarsa, ya riƙa jin ko makomarsa a cikin zuciyarsa, har ma yana faɗa wa wasu mutanen cewa kafin mutum ya mutu ya san makomarsa? Tambayar dai bata fito sosai ba, amma dai abin da nake fahimta daga tambayar, yana so ya ce mutum yana iya sanin makomarsa har ma ya riƙa gaya wa mutane shi ga makomarsa, ce shi ɗan aljanna ne ko shi ya ce ɗan wuta ne. Mutum baya sanin makomarsa, sai dai ya yi kyakkyawan fata, kamar yadda musulunci ya koyar da mu kullum mu riƙa addu'a: rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ya ubangijinmu, kada ka karkatar da zukatanmu bayan ka shiryar da mu, ka ba mu rahama daga wajenka, domin kai ne mai yawan kyauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a, yana cewa: Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Ya Allah mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Saboda ka bawa kullun ya riƙa roƙon Ubangiji subhanahu wataala sabati, wato tabbata da tsayawa daram akan addinin Allah har Allah ya karɓi ransa. Amma zukata a hannun Ubangiji suke, shi yake zuya su yadda ya ga dama. Don haka muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya tabbatar da zukatanmu akan addininsa.
Amin.
Wannan kuma yana cewa hukuncin auren da aka yi saki biyu da baki, amma na ukun kuma a takarda. To babu bambanci da yin saki a takarda ko da baki. Duk saki, inda har wanda yake da sakin a hannunsa ya ce ya yi sakin, shi ke ya tabbata. Shi saki ba wai sharaɗi sai an rubuta shi ke tabbata ba. Da zarar mutum ya furta ya saki matarsa, shi ke ta saku. Wannan rubutawa wata shaida ce kuma don kada a samu jayayya a gaba, amma wai ba rubutawa ba ce take tabbatar da saki. In ba a rubuta ba, a ce ba sakin bai yi ba. Saboda haka ya sake ta sau biyu da baka, ya sake ta na uku a rubuce, ya yi saki uku kenan. Menene hukuncin musulmin da yake munana wa ɗan uwansa zato? Babu kyau munana wa ɗan uwa zato. A ɗan uwanka wani ɓangare ne naka, yadda ba za ka munana wa kanka zato ba, to haka nan ake buƙatar kakka munana wa ɗan uwanka zato. Almu'minu lilmu'mini kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dan. Annabi ya ce mumini da mumini kamar gini ne da sashinsa yana ƙarfafa sashi, wato yana ƙara ƙarfi ne da sashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mathalul mu'minina fi tawadduhim wa ta'atufihim wa tarahumihim كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. Misalin mu'minai wajen tausayin junansu da ƙaunar junansu da son junansu kamar jiki ɗaya ne, wanda idan wata gaba ta kamu da ciwo, sauran jiki gaba ɗaya sai ya ɗau zazzaɓi da rashin bacci. Saboda muminai abu ɗaya ne, jiki ɗaya ne. Saboda baya da kyau ka riƙa munana wa ɗan uwanka zato. In ma ka ji wani abu wanda aka faɗa a kansa ba mai kyau ba, to yi ƙoƙari ka ba shi uzuri, ka ba wa abin kyakkyawar fassara ta yadda za ka kuɓutar da shi. Allah yana cewa: laula iz sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin.
Me ya hana lokacin da suka ji wannan labari mara daɗi mara kyau, muminai maza da muminai mata sun yi wa kawunan su zaton alkhairi? Kaga sai Allah ce zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim, da sun yi wa kansu kyakkyawan zato su ce wannan abun ƙarya ne. To haka ake so ka zanto mai kyautata wa ‘yan uwanka zato. In ka ji wata magana daga bakinsa, in tana da kyakkyawar ma'ana da zaka bata, to kai ƙoƙari ka bata wannan kyakkyawar ma'ana don ka kuɓutar da shi. Ba har kullum ka riƙa yi wa maganganun ɗan uwan ka same shi da laifi. Wannan baya da kyau, ba kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa iyyakum wadh-dhann fa inna adh-dhanna akdhabul hadith. Ko guji zato, zato shi yafi, shine mafi wato zancen da yafi zama ƙarya. Wato yanzu ka sani ba. Kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bi kulli ma sami. Sun ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير.
Da ka ɗauko daga ta baya. Yad'una min dunillah.
يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد. يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير.
Muna kan wannan ayoyi guda biyu waɗanda Allah subhanahu wata'ala yake ƙara sifanta mutumin da yake bautawa Allah akan gaba, wanda yake raba ƙafa yake tararrabi game da bautar Allah, bai tsaya ya nutsu ya nutsar da zuciyarsa guri guda ba wajen bautawa Allah. Yana bautawa Allah ne yana sa ran in ya ga da kyau shikenan ya ci gaba, in kuma ya ga wani abu wanda bai masa daɗi ba to ya ja da baya. Allah subhanahu wata'ala ya ce shi wannan kafiri da yake irin wannan kafirci ko munafiki da yake wannan munafici, yad'u min dunillahi ma la yadhurruhu wa ma la yanfa'u, yana kiran wani ba Allah ba wanda ba zai cutar da shi ba zai amfana da shi ba. Labi'sal maula wa labi'sal ashir. Allah ce tir da wannan aboki, tir da wannan mataimaki, kuma lalle tir da wannan aboki. Allah ce yad'u laman darruhu aqrabu min naf'ihi, yad'u laman darruhu aqrabu min naf'ihi, yana kiran wanda cutarwarsa tafi kusa akan amfanarwarsa. To a nan ne muka tsaya. Ubangiji subhanahu wata'ala yana maganar cewa a ayar farko ya kore cewa wannan abu da suke bautawa ko yake bautawa ba zai amfane shi ba zai cutar da shi ba. Ma la yadhurruhu wa ma la yanfa'u, ba zai cutar da shi ba ba kuma zai amfanar da shi ba. Zalika huwa dalalul ba'id. Allah ce wannan shine bata mai nisa. Sannan Ubangiji sai sake cewa yad'u laman darruhu aqrabu min naf'ihi, yana bauta ma wanda cutarwarsa tafi amfanarwarsa kusanci. To kaga a farko kamar an nuna ba zai amfanar ba kwata-kwata, a kuma aya ta biyu kamar an tabbatar da cewa yana cutarwa yana amfanarwa, amma cutar ta fi kusa akan amfanarwar. To shine muke maganar abubuwan da malamai suka faɗa dangane da bayanin ma'anonin duka ayoyin guda biyu, inda muka tsaya akan maganar Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah. Ibn Taymiyyah yake magana akan wannan gaba, yad'u abin yad'u ma la yadur, yad'u min dunillahi ma la yadurruhu wa ma la yanfa'uhu, yana bauta ma wani ba Allah ba wanda ba zai cutar da shi ba zai amfanar da shi ba. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake cewa wannan korewa ne Allah subhanahu wata'ala yake yi ga dukkan wani abin da ake bauta ba Allah ba, cewa bai mallaki amfani ba bai mallaki cutarwa ba.
Kowane abu da ake bautawa ba Allah ba. Yace wannan ya ƙunshi dukkan wani abu da ake bauta ba Allah ba, sawa'un mala'ika ne ko mutum ne ko aljan ko taurari ko gumaka, dukkaninsu. Ubangiji ya ce dukkan wani abu da za a bautawa ba zai amfanar da mai bauta masa ba, ba zai kuma cutar da shi ba. Yace fa inna ma siwa Allah la yamliku la li nafsihi wa la li ghayrihi darran wala naf'an. Duk wani ba wanda ba Allah ba bai mallakar wa kansa cutarwa ko amfani ba, ballantana yayi wa wani. Wato shi a karan kansa ba zai iya mallaka wa kansa cutarwa ko amfanarwa ba, ballantana ya mallaka wa kansa waninsa cutarwa ko amfanarwa. Wannan koma wane ne da za a bautawa? Yace a lokacin da Allah subhanahu wataala yake sara dangane da Annabi Isa alaihi salam da bautawa Annabi Isa da suke yi a matsayin dan Allah ne ko ɗayan uku, Allah ce mal masihu ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani at-ta'am unzur kayfa nubayyinu lahum al-ayat. Rigaye shi sun gabace shi. Wa ummuhu siddiqatun, mahaifiyarsa kuma siddiqa ce, kana ya'kulani at-ta'am, su duka biyun suna cin abinci. Allah ce unzur kayfa nubayyinu lahum al-ayat, ka duba kaga yadda muke musu bayanin ayoyi daki daki. Thumma anzur anna yufakun, sannan ka duba kaga yadda ake ta yaya ake karkatar da su. Sannan Allah ya ci gaba da cewa qul ata'buduna min dunillahi, shin ka gaya musu shin za ku riƙa bauta ma wani ba Allah ba, ma la yamliku lakum darran wala naf'a, wanda ba zai mallaka muku cutarwa ko amfani ba. Wallahu huwas samiul alim, Allah shine mai ji mai gani, Allah shine mai ji masani. To kaga a nan Ubangiji subhanahu wataala yana magana akan Annabi Isa alayhi salam, yana magana akan masu bautar Annabi Isa alayhi salam, ya kuma nuna musu cewa suna bautawa Annabi Isa alayhi salam duk da cewa da shi da mahaifiyarsa dukkaninsu masu buƙata ne. Kana ya'kulani ta'am, dukkaninsu masu buƙata ne. To ya za su bautawa wanda la yamliku li nafsihi darran wala naf'an, bai mallaka wa kansa amfani ko cutarwa ba, su bar Allah wanda shi yake da wannan. Sannan Allah subhanahu wataala ya gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama cika makin annabawa, ya ce qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Kace ban mallaka wa kaina wani amfani ko wata cutarwa ba sai abin da Allah ya ga dama. Wannan annabi sallallahu alaihi wa sallama shi karan kansa kenan, wanda a cikin halittar Allah babu kamar sa. Amma Allah ya ce ka gaya musu la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah, ban mallaki amfanar da kaina ko cutar da kaina ba sai abin da Allah ya so. Haka nan ya ce qul inni la amliku lakum darran wala rashada, ka gaya musu qul, ka ce musu inni lalle ni la amliku lakum darran wala rashada, ban mallakar muku cutarwa ko amfanarwa ba ko kuma shiryarwa. Haka nan gaba ɗaya Ubangiji subhanahu wataala yayi ta mai gaba ɗaya ya ce ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizul Hakim. Ubangiji subhanahu wataala ya ce babu abin da duk abin da Allah subhanahu wataala ya sakarwa mutane ko ya buɗe wa mutane na rahama, to babu wanda ya sai riƙe wannan abin. Haka nan abin da Allah subhanahu wataala ya riƙe na rahamarsa, to kuma babu wanda zai sako shi bayansa. Saboda haka komai da samu da rashi da kwai da babu duk daga Allah ne. Babu mai bayarwa sai abin da ya bayar, babu mai hanawa idan ya bayar. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya nuna komai yana hannunsa. Yace wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi yusibu bi rahmatihi man yasha. Ubangiji ya ce idan ya shafe ka, wa in yamsaska Allahu, idan Allah ya shafe ka bidurrin da wata cuta, fala kashifa lahu illa hu, babu mai yaye maka wannan cutar sai shi. Haka nan wa in yuridka bi khairin, in ko ya nufe ka da alkhairi, fala radda li fadlihi, babu mai iya mayar da wannan falalar ta Ubangiji ya hana ka same ta. Don haka Ubangiji subhanahu wataala yana samun waɗanda ya ga dama da rahamarsa. Haka ne yake cewa qul Afara'aytum ma tad'una min dunillah in aradani Allahu bidurrin hal hunna mumsikatu durrihi aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmatihi qul hasbiyallah alayhi yatawakkalul mutawakkilun. Allah ce ka gaya musu, afara'aytum, yanzu ba ku gani ba, ba ku ga abin da kuke bautawa ba Allah ba, in aradani Allahu bi dhurrin, in Allah ya nufe ni da wata cuta, hal hunna kashifatu dhurri, shin ababan bautar da kuke bautawa za su iya yaye wannan cutar da Ubangiji ya nufe ni da ita? Aw aradani bi rahmatin, ko ya nufe ni da wata rahama, hal hunna mumsikatu rahmatih, shin ababan bautar nan naku za su iya riƙe wannan rahamar ta Ubangiji? Babu wanda zai iya cewa eh. Qul, to ka gaya musu, hasbi Allah, Allah ya ishe ni komai, alaihi yatawakkalul mutawakkilun, ga Allah kadai masu dogaro suke dogara. Haka nan sahibu Yasin shi ma yake gaya wa mutanansa, wa mali la a'budu allazi fatarani wa ilayhi turja'un, me zai hana bazan bauta ba wanda shi ya kage halitta ta ba, kuma da ni da ku gaba ɗaya zuwa gare shi ake mayar da mu. Attakhidhu min dunihi alihatan in yuridni ar-rahmanu bidurrin la tughni anni shafa'atuhum shay'an wa la yunqidhun inni idhan lafi dhalalin mubin inni amantu bi rabbikum fasma'un. Yake cewa shin yanzu na bauta ma wasu abu, yanzu na riƙe wasu abubuwan bauta ba Allah ba, idan Allah mai rahama ya nufe ni da wani, wa in yuridni ar-rahmanu bidurrin, in Allah ya nufe ni da wata cuta, la tughni anni shafa'atuhum shay'an, cetansu ba zai wadatar, ba zai amfanar min da komai ba, wala yunqizun, ko ba za su iya tserar da ni ba, ba za su iya kuɓutar da ni ba. Inni idan lafi dalalin mubin, idan har ne da na riƙe wasu abubuwan bauta ba Allah ba, na bar Allah, to lalle ina cikin bata mabayyani. Sannan ce inni amantu bi rabbikum fasma'un, da haka ni lalle na yi imani da Ubangijinku, sai ku saurari wannan nasiha tawa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala a ayoyi da dama ya kore yewar samun amfanarwa ko mallakar amfanarwa ko cutarwa daga kowane ne, kowane ne shi, mutum ne ko aljan, mala'ika ne ko manzo ko mutane ne ko duwatsu ne ko ma menene. Mala Ibn Taymiyyah ya ci gaba da cewa fadar Allah subhanahu wataala da ya ce yad'u min dunillahi ma la yadhurruhu wa ma la yanfa'u, yana bautawa wani ba Allah ba wanda ba zai cutar da shi ba, ba zai amfanar da shi ba. Ce wannan korewa ce ta gaba ɗaya. Ai kamar yadda ya ce la yamliku lahum wa la yamliku lakum wa la yamliku lahum naf'an wa la darra, bai mallakar musu da amfani ko cutarwa ba. Fa huwa la yaqdiru an yadurra ahadan, ba shi da ikon da zai cutar da wani, sawa'un wannan din ya bauta masa ko bai bauta masa ba, kuma ba ya da ikon ya amfanar da wani, sawa'un wannan din ya bauta masa ko bai bauta masa ba. Daga cikin malamai akwai waɗanda suka fassara wannan gaba ko wannan faɗar Ubangiji subhanahu wata'ala, yad'u min dunillahi ma la yadurruhu ay in lam ya'budhu wa ma la yanfa'uhu ay in abadahu. Suka ce yana bauta ma wani ba Allah ba, wanda ba zai cutar da shi ba in ya ƙi bautarsa, ba kuma zai amfane shi ba in ya bauta masa. Ce to akwai waɗanda suka fassara wannan gaba da wannan tafsirin, la yadurruhu in lam ya'budu wa la yanfa'uhu in abadahu, ba zai amfanar da shi ba, zai cutar da shi ba in ya ƙi ya bauta masa, ba kuma zai amfanar da shi ba in ya bauta masa. Yace to sun yi wannan ne dan su nuna cewa wannan mutum ko wannan abin bautar ba wanda zaka bauta mashi ba ne ragabatan wa rahabatan, ragaban wa rahaban da Allah ya ce yad'una ragaban wa rahaban. Shi wannan babu wani abu da zaka yi kwaɗayi a wajensa dan ka bauta masa, dan ka ki bauta masa kuma babu wani abu da zaka ji tsoro. Saboda wani irin abin bauta ne wannan? Sabanin Ubangiji subhanahu wataala, wanda shine yake karrama waɗanda suke bauta masa, yake jin kansu, sannan kuma yake wulaƙanta waɗanda suke ƙin bauta masa, yake yi musu uquba. To shi wannan ba shi da wannan damar ko ba shi da wannan ikon, ba zai iya taimaka ma mai bauta masa ba, ba zai iya cutar da wanda ya ƙi bauta masa ba. To shine malam ya ce wannan tafsirin da suka yi kenan a dunkule.
Yace amma magana ta keke da keke shine wannan da abin da kuke bautawa la yadurru wa la yanfa'u mutlaqan, gaba ɗaya ba zai cutar ba zai amfanar ba. Allah subhanahu wataala allazi wasi'at rahmatuhu kull shay, wanda rahamarsa ta yarwaci komai, yana amfanar da kowa da kowa, sawa'un ka bauta masa baka bauta masa ba, yana amfanar da kai, da wanda ya bauta masa da wanda bai bauta masa ba. Amfaninsa bai taƙaita akan wanda suka bauta masa kaɗai ba. Dukkan wasu ni'imomi da suke kewaye da mu da muke amfana da su a rayuwarmu duka halittarsa ne, kuma ba su keɓanta ga waɗanda suka yi imani da shi ko suke bautarsa ba. Kowa yana amfana da wannan. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wataala shine ad-darrun nafi', shine mai cutarwa mai isar da cuta, shine kuma mai amfanarwa. Qadirun ala an yadurra man yasha, Allah yana da iko ya isar da cutarwarsa ga wanda ya ga dama. Wani lokaci yakan saukar da cutarsa ga waɗanda suke bauta masa, wato waɗanda suke bauta masa ma wani abu na cuta yakan same su, wanda kuma wannan rahama ce daga wajensa, yana da hikima cikin ayyukansa. Ubangiji subhanahu wata'ala yana ba mu labarin Annabi Ayyub, yana cewa massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Ce ya Ubangiji, cuta ta same ni, amma kai mafi jin kai masu jin kai ne. Wato wannan baya korewa Ubangiji rahamarsa, kasancewar ya saukar da rashin lafiya ga Annabi Ayyub. Annabi Ayyub bai manta da cewa Ubangiji arhamur rahimin ba ne. Saboda Ubangiji yakan yi wa bayinsa wannan. Shi yasa ya ce wa in yamsaska Allahu bidurrin, kaga ashe Ubangiji shike shafar wato bawansa da cuta. Yamsaska Allahu bidurrin, sai ce fala kashifa lahu illa huwa, babu mai yaye wannan cutar sai shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya umarce shi ya ce qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Kace ban mallaka wa kaina amfani ko cutarwa ba sai abin da Allah ya ga dama. Wato abin da ya ga dama ya same ni na amfani ko abin da ya ga dama ya same ni na cutuwa, amma ni ba zan iya wa kaina komai ba. To haka nan Ubangiji subhanahu wataala yake yaban bayansa na ƙwarai, yake cewa wasabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hinal ba's. Sune waɗanda suke haƙuri da juriya a lokacin da suke cikin yunwa da rashi, wad-dharra'i ko suke cikin cututtuka, wa hinal ba's ko lokacin da suke cikin yaƙi, sukan yi haƙuri. Ubangiji ya yaba musu. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya kore ayar farko, ya kore cewa babu wani wanda yake da damar ya amfanar ko ya cutar, ya amfanar ya ko ya cutar, amfanarwa ta gaba ɗaya ko cutarwa ta gaba ɗaya. Ubangiji subhanahu wataala shi kadai ne yake da damar ya isar da amfaninsa ga wanda ya ga dama, ya kuma isar da cutarwarsa ga wanda ya ga dama. Don haka shi yake da wannan iko. To amma faɗar Ubangiji kuma da ya ce yad'u laman darruhu aqrabu min naf'ihi, yana bauta ma wanda lalle cutarwarsa tafi amfaninsa kusanci, tafi kusa. Yace a nan da farko Ubangiji subhanahu wataala ya kore ma waɗannan ababen bautawa cewa a karan kansu suna da iko su yi, wato a aikace za su iya yi. Allah ya ce ba za su iya yi ba. Ma la yadurruhu wa la yanfa'uhu. Anan kuma abin da aka tabbatar shine wani masdari ne aka jingina shi zuwa ga suna darruhu, cutarwarsa. Amma cutarwarsa ɗin nan ana nufin shi yayi ta ko sababi ne na cutarwar. Saboda haka mala yake cewa ita idafa takan kasance li adna mulabasa, ta kowace irin alaka takan sa ayi idafa. Akan jingina masdari zuwa ga fa'ilinsa. A ce misali darbul amiri, wato amir shine sarki, sarki yayi duka, kaga dukan nan masdar ne, an jingina zuwa ga alfa'il, zuwa ga alfa'il. Akan iya jingina zuwa ga maf'ul wanda dukan ya samu, a ce darbus sariqi misali, dukan barawo. Kaga nan jingina masdar din aka zuwa ga wanda aka doka, sabanin na farko an jingina shi zuwa ga wanda ya dukan. Akan jingina masdar zuwa ga lokacinsa, zamaninsa, kaman bal makrul laili wan nahar, makircin dare da rana. Kaga dare da rana ba su suke makirci ba, amma ana nufin makircin da ake yin sa da daddare da wanda ake yin sa da rana. An jingina sa zuwa ga zarfinsa, zuwa ga lokacinsa. Akan iya zuwa zarful makan ko zarful zaman. A ce misali darbus sijni, dukan kurkuku, ba ana nufin kurkukun yayi duka ba ko shi aka doka.
Ana nufin dukan da aka yi a cikin kurkuku. Saboda idafar masdar, saboda shi masdar akan yi idafarsa zuwa ga abubuwa daban-daban. To nan da ce darruhu, ba ana nufin cewa shi abin da aka jingina wa shi yayi cutarwar ba. Kamar yadda in ka ce darbul ami abin in ka ce darbul sajin, ba kana nufin shi yayi dukan ba. Ko ka ce makrul laili wan nahari, ba kana nufin cewa dare da rana su ne suka yi makircin ba, amma an yi ne a cikin su. Saboda haka alaƙar da take tsakanin wanda ake bautawa ba Allah ba da kuma cutarwar da take samun waɗanda suke bauta masa, ita wannan alaƙar ita ce take ta sabbaba wannan idafa ɗin aka ce darruhu. Kamar Ubangiji yana cewa kuna bauta ma wanda sharrinsa ya fi kusa fiye da alherinsa, ko asarar da ake samu cikin bautarsa ta fi kusa fiye da ribar da ake samu. Wannan shine abin da kawai ake nufi. Saboda haka alaƙa ce ta sababiyya, alaƙa ce ta sababi. Wannan bautar da kuke yi ta sabbaba ku samu ku fada cikin wata cutuwa. Shi ne dalilin jingina masa cutarwar, amma ba wai dan shi yake yi da kanta ba. Kamar yadda Annabi Ibrahim alayhi salam yake cewa rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, ya Ubangiji lalle gumakan nan sun batar da mutane da yawa. Anan Annabi Ibrahim alayhi salam ya jingina batarwar zuwa ga su gumakan, yace sun batar. Wal idlal huwa ad-darar, batarwa cutarwa ce, domin cutarwa ce ga wanda suka batar. Haka nan da Allah subhanahu wataala yake cewa ma zaduhum ghayra tatbib, babu abinda gumakansu da suke bautawa lokacin da azaban mu ta zo musu, babu abinda suka ƙara musu sai halaka. Babu shakka ba su yi wani abu na ƙara musu halaka a aikace ba, amma kuma su ne sanadiyar abinda duk ya same su na wannan azaba. To saboda haka akan yi wannan alakanta masdari zuwa ga abin da aka jingina masdarin zuwa gare shi saboda wata alaka da take tsakaninsu, ba lalle sai ya zanto shi ya aikata abin ba. Mala ya babu misalai a cikin maganganun mutane. Mutane sukan ce ahlakan nasa dirhamu wad dinaru, ce dirhami da dinari sun halaka mutane, kamar ka ce naira da dala, naira da dala sun halaka jama'a, kuɗi ya halaka jama'a. Kaga ai shi kuɗin ba shine yake halaka mutane ba, amma a sanadiyar sa ne mutane suke halaka. Ko a ce ahlakan nisa al-ahmarani az-zahabu wal hariru, a ce zinari da sa al-harir. A wancan lokacin tufar al-harir ga mata kamar ka ce leshi, wato sayan gwalagwalai da kayayyaki masu tsada sun halaka mata. Kaga gwal da kaya mai tsada ba shine halakar ba, amma sai sanadiyar halakar su. Hakanan mutumin da zai so wani ko wata ya mutu wajen santa har ya shiga wani hali na rashin lafiya ko na susucewa a dalilinta, akan ce wance ta halaka wani ko ta azabta shi ko abin da ko da ko bata san ma abin da yake ba, wataƙila shi kaɗai yake haukansa. Irin soyayyar social media ce. Sau haka bai ba san bata ma sai yana yi ba. To amma dai aka tashi magana sai a ce kai ta halaka shi. To wannan alaƙar jingina halakawar ita ce sababiyya, wato ta yi sababin halaka shi. To ire-iren wannan yana nan a cikin maganganun mutane da yawa. Da ce mai hassada, wato wanda yake ake yi wa hassada ya halaka masu yi masa hassada, ma'ana ya azabtar da su, su suna can suna hassada su, taƙila ma shi bai san suna yi ba. Akwai hadisi a cikin sahihaini, hadisin Amr ibn Auf daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi mal faqru akhsha alaikum walakin akhafu an tubsata alaikum ad-dunya kama busitat ala man kana qablakum fatatanafasuha kama tanafasuha wa tuhlikukum kama ahlakatuhum. Ba talauci nake ji muku tsoro ba, Annabi yake ga wa al'ummarsa, ba talauci ne nake ji muku tsoro ba, abinda nake ji muku tsoro shine a shimfiɗa muku duniya, a yalwata muku duniya, idan ku ya buɗe kamar yadda aka yalwata ma waɗanda suka gabace ku. Saboda haka ku riƙa gasa wajen tara ta, wajen neman ta, kamar yadda suka riƙa gasa ta halaka su kuma ta halaka ku. To kaga anan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya jingina halakarwar zuwa ga ita duniyar da ake gasa a kanta, duk da cewa ita duniya ba ruwanta da maganar ita ta halakar da kai, amma ita ce ta yi sanadiyar halakar.
To shi yasa aka jingina maka wannan. To sai ce to haka nan wanda ake bautawa ba Allah ba, ko ma wane ne, ba kowanne daga cikinsu ne ya umarni a bauta masa ba. Daga cikin waɗanda ake bauta ba Allah ba akwai da yawa waɗanda ake bauta musu ba da umarni. Lokacin da nake nan a tsakaninsu ina nan da raina ina sa ido akan abin da suke yi, don haka ban bar su sun yi bautar wani ba Allah ba. Amma bayan komawa ta gare ka, kai ne san me suke yi, kai ne masanin komai. To kaga a nan waɗanda suka bauta masa ba da umarninsa ba ne, ba da umarnin wani nashi ba ne. Anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Kai ne da mahaifiyarka kuka ce ku riƙa bauta muku ba Allah ba. Sauraka su ba su suka yi umarni ba. Haka nan duwar watsu da ake bautawa, dutse ya taɓa cewa ku zo a bauta muku, ya taɓa cewa a bauta masa ba. Gumakan da ake sassaƙa da duwatsu ko da itatuwa, babu wani gunki da ya taɓa kira a bauta masa. Haka nan bayan Allah na ƙwarai, mala'iku da annabawa da salihai daga cikin mutane da aljanu da waliyan Allah da yawa da ake bauta musu, wanda ba su san ma ana yi ba, wani abin ma sai bayan koma ga Allah abin ya zo ya lalace aka ci gaba da bautarsu. To duk waɗannan ba su yi ba. Saboda haka shi wanda duk za a kirawo ba Allah ba subhanahu wata'ala ba zai amfanar ba, ba kuma zai cutar ba. Sai dai kuma a sanadiyar samuwarsa, a sanadiyar shi karan kansa abin ya faru. Saboda haka an bauta masa a sanadiyar samuwarsa. To wannan ita ce shine abin da aka sa alaƙar da ta sa aka jingina cutarwar zuwa gare shi, amma ba dan cewa cutarwar tana hannunsa ba. To wannan shine bambanci tsakanin ayar farko da aya ta biyu. Ayar farko hukunci ne take barwa na bai ɗaya ga dukkan wani abin da za a riƙe ana bautarsa ba Allah ba. La yadurruhu wa la yanfa'uhu, ba zai cutar da mai bauta masa ba, ba kuma zai amfanar da shi ba. Da rabautarsa da rashin bautarsa duk ba zai iya masa wani abu ba a shi karan kansa wannan abin da yake bautawa. Aya ta biyu kuma tana nuna cewa wannan bautar da kake yi masa ta sabbaba kai ka cutu, domin bauta ma wani Allah zaka cutu, domin Ubangiji subhanahu wataala zai kama ka da wannan, babu wani amfani da zaka samu daga wannan. Shine Allah ce labi'sal maula, labi'sal maula ay labi'sal nasir, lalle tir da wannan mataimaki. Haka nan wa labi'sal ashir, kuma lalle tir da wannan aboki, wato wanda mutum ya riƙe shi yana bautarsa da sunan zai taimaka masa, ko da sunan shi ne wanda zai zama abokinsa mai taimakonsa. Allah ce to tir da shi, domin ba zai iya za ka riƙe wannan a matsayin abin bauta. Lalle mutum ya yi asara ba ƙarami ba. Shi ne abin da Allamatu Sa'idi yake cewa fa innal maqsuda min al-maula wal ashir husulun naf'i wa daf'u ad-darari. Maqsudin aboki da kuma abin nan mataimaki ko aboki shine samun amfaninsa ko kuma wato kaɗe cuta, karewa daga cutarwa. Fa idza lam yahsul shay'un min hadha, in ba a samu ɗaya daga cikin abubuwan nan biyu ba, fa innahu mazmumun malum, to wani abin suka ne, abin zargi. Sannan Allah ya ci gaba da cewa inna Allah yudkhilu alladhina amanu.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار إن الله يفعل ما يريد. من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ.
Allah ce inna Allah yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati, lalle Allah yana shigar da waɗanda suka yi imani kuma suka yi ayyuka na ƙwarai, jannatin tajri min tahtiha al-anhar, aljannatai waɗanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin su. Inna Allah yaf'alu ma yurid, lalle Allah yana aikata abin da yayi nufi.
Allah subhanahu wataala ayar da ta gabata yayi bayanin yadda munafukai suke bautar Allah, yayi bayanin irin halin da abin da suke bautawa yake ciki. Suna bautar Allah ala harfin, akan gaba. In sun samu abin da suke so su ci gaba, in samu kuma su koma su ja da baya. Sannan abin da suke bautawa din, abin da suke bautawa ba shi da wani amfani, domin ba zai cutar da su ba, zai amfanar da su ba, sai ma dai su cutu da bautar da suke yi masa. To sai a nan Ubangiji kuma sai ya faɗi wato kaso na gaba, su ne kaso mumini. Dama mun ce Allah subhanahu wataala ya ambaci kafirai. Kafirai Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci kashi biyu. Akwai wanda yake kafiri ne, shi mabiyi ne kawai, shi dan amshin shata ne kawai a kafircin, shine farko. Minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wa yattabi'u kulla shaytanin marid. Sai kuma kafirin da yake jagora ne, shugaba ne, su ne waɗanda suke jagorancin tafiyar kafircin. Man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir, thaniya itfihi, zuwa ƙarshen ayar. Sai Allah ya faɗi kuma kaso na biyu, su ne munafikai, su ne waɗanda suka ƙiyarda su yi imani gaba ɗaya, suka raba ƙafa, muzabzabina baina zalika, la ilaha illa wa la ilaha illa. To sai kaso na uku su ne mu'minai. Ubangiji subhanahu wataala yadda ya ambaci kafirai kala biyu, kafiri kala biyu, akwai kafirin da yake mabiyi ne, akwai kafirin da yake shugaba ne. Allah ce ittabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u. To kuma haka nan waɗanda suke bayyana imaninsu, waɗanda suke cewa mun yi imani, su ma iri biyu ne. Akwai waɗanda suka yi imani amma imanin nasu a baka yake kawai, bai shiga zuciya ba. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wa lamma yadkhul al-iman fi qulubikum. Ko kuma munafikai waɗanda suke cewa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Saboda imanin su a baki yake amma bai je har zuci ba. Sai kuma mu'minai waɗanda suka ce sun yi imani daga zuci har baka har gaɓoɓinsu, saboda gaba ɗaya sun yi imani. To kamar yadda aka kasa kafirai gida biyu, da shugabanni da mabiya, to haka su ma masu cewa mun yi imani aka kasa su gida biyu, da waɗanda suke yin imani amma imanin su bai je zuciya ba. Man ya'budu Allah ala harf, ya shigo ana tare da shi amma yana wato kaffa kaffa, bai saki jiki da addinin ba. Sai kuma waɗanda su kuma sun yi imani, imanin ya ratsa zuciyarsu, to su ne Allah kuma zai bayyana sa anan. Ce inna Allah yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati, lalle Allah yana shigar da waɗanda suka yi imani suka kuma yi ayyuka na ƙware. Amanu, suka yi imani da Allah subhanahu wataala a matsayin ubangiji abun bauta shi kadai, babu wani abun bauta da gaskiya sai shi, suka tsarkake shi, suka tsantsanta bauta gare shi shi kadai. Sannan suka yi imani da abin da Allah subhanahu wataala ya saukar na littafinsa Alqur'ani, suka yi imani da manzo sallallahu alaihi wa sallama, suka yi imani da sauran shika-shikan imani duka, imani da ranar lahira, imani da kaddara mai kyau da mara kyau, duka suka yi imani da waɗannan. Sannan kuma wa amilus salihati, suka yi ayyuka na ƙwarai, suka yi ayyuka na ƙwarai, wato suka riƙe abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na shari'a, suka bauta wa Allah da shi. Domin abin da ake cewa aiki na ƙwarai shine abin da ya zo daga Allah da manzansa. Dukkan wani abin da Allah subhanahu wataala ya zo da shi, ya aiko manzansa da shi, manzo annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi a littafinsa ko a sunnar, a littafin Allah ko a sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama, mutum ya karɓe shi ya bauta wa Allah da ikhlasi, wannan shine al'amalus salih. Al'amalus salih ba zai samu ba, ba zai cika ba sai ya samu rukunan nan guda biyu: zai dace da shari'a kuma an yi shi da ikhlasi, wato dan Allah. Idan aka samu ɗaya ba a samu ɗaya ba, wannan aikin bai zama al'amalus salih ba. Mutum ya yi ikhlasi a cikin aikinsa amma kuma aikin bai dace da sunna ba, to wannan ba zai zama al'amalus salih ba. Ko kuma mutum ya yi aikin da yake da ikhlasi, abin aikin da ya dace da sunna, ya dace da shari'a, amma kuma ba dan Allah ya yi shi ba, babu ikhlasi, to wannan shi ma ba zai zama al'amalus salih ba. Ballantana kuma wanda ya rasa duka biyun, wanda ya zama bai dace da sunna ba, bai dace da shari'a ba, kuma mai yin sa ba ikhlasi, to kaga wannan shi min babu aula ma ba zai zama cikin wannan kaso ba.
Na haka cikin kaso huɗu ɗin nan, na hudun shi kadai ne Allah yake kira al'amalus salih, shine wanda ya dace da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma mai shi yayi shi dan Allah. To wannan shine al'amalus salih. Haka sun yi imani, imanin nasu yayi naso, bai tsaya kawai a zuciya ba, bai tsaya kawai a fatar baki ba, ya zanto har a gaɓoɓinsu. Gaɓoɓinsu sun gaskata abin da suke faɗa na cewa muminai ne. Saboda shi imani ba zai tabbata ba sai da ayyuka na gaɓoɓi. Ayyuka na gaɓoɓi su suke tabbatar da imani. Imani yana farawa daga ƙudurcewar zuci, sannan harshe ya furta, sannan gaɓoɓi su aikata. Sannan gwargwadon irin yadda mutum zai yi ayyuka na ƙwarai, kuma gwargwadon yadda imaninsa zai ta haɓaka, gwargwadon yadda ayyukansa za su riƙa raguwa ko su riƙa ja da baya, gwargwadon yadda imanin kuma zai riƙa ja da baya yana raguwa. Saboda haka imani yana ƙaruwa da kyawawan ayyuka, yana raguwa da munanan ayyuka, yana ƙaruwa da kyawawan ayyuka. Duk sanda ka ji wata sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ƙoƙarin kwatanta ta da aiki da ita, to imanin ka ne ya ƙara hauhawa. Duk lokacin kuma da kai watsi da wata koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ka saba wa Allah subhanahu wataala, to imanin ne ya ƙasa. Don haka waɗannan Allah ya sifanta su da cewa amanu wa amilus salihati, sun yi imani, sun yi ayyuka na ƙwarai. Allah ce to zai shigar da su jannatin, gidajen aljanna. Anan ana nufin gidajen aljanna da Ubangiji subhanahu wataala ya tanada musu, waɗanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin su, ta ƙarƙashin gidajen ko ta ƙarƙashin itatuwan da suke cikin gidajen. Idan ka ce ta ƙarƙashin, wato ko dai zama min tahti ashjariha ko min tahti qusuriha, daga ƙarƙashin itatuwan waɗannan aljannatai ɗin. In zata aljannat ana nufin shuke-shuken da suke cikin gurin gidan aljanna, ta ƙarƙashin ita, in ana ta ƙarƙashin su ne ƙoramun suke gudu. In kuma ana nufin a gidajen aljanna ɗin, ana nufin ta ƙarƙashin su Ubangiji subhanahu wataala ya samar da ƙoramu suna gudu a cikin su. To Ubangiji yana shigar da waɗannan da suka yi imani da Allah subhanahu wataala gidansa, gidajen aljanna. Allah ce inna Allah yaf'alu ma yurid, lalle Allah yana aikata abin da yayi nufi. Wato Ubangiji subhanahu wataala shi yake aikata abin da ya ga dama ya aikata, sawa'un abin nan zai amfanar da kai ne ko ba zai amfanar da kai ba, zai cutar da kai ko ba zai cutar da kai ba. Allah subhanahu wataala babu mai hana shi ya aikata abin da ya ga dama a cikin bayinsa. Daga cikin abin da yake yi da ganin damansa, yake yi da nufinsa, shine ya kai 'yan aljanna aljanna, wanda suka yi ayyuka na ƙwarai, Ubangiji subhanahu wataala ya kai su gidan aljanna. Saboda Ubangiji babu mai tambayar sa me yasa yayi kaza, babu mai masa bincike, babu mai yi masa wato binciken kwakwaf akan me yasa zai yi kaza, me yasa bai yi kaza ba. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Allah ce babu mai tambayarsa game da abin da yake aikatawa, sai dai su mutane a tambaye su. Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi. Allah shine wanda yake yin hukunci, kuma babu wanda zai dawo ya ce zai yi gyaran hukuncinsa. In yayi hukunci, yayi hukunci kenan, ba maganar appeal. Haka nan Ubangiji fa'alun lima yurid ne, yana aikata abin da duk yayi nufi, babu mai shiga gabansa. Saboda me? Saboda halittar halittarsa ce, mulkin mulkinsa ne, komai nashi ne, umarnin umarninsa ne. Alalahul khalqu wal amru, da halittar da umarnin da hannun duka nashi ne. Saboda haka yana yin abin da yayi nufin aikatawa. Ubangiji subhanahu wataala yana da irada, iradarsa akwai irada kauniya, akwai irada shar'iyya. Irada shar'iyya shine abin da Ubangiji subhanahu wataala yayi nufi ga bayinsa na saukar musu da shari'o'insa, ya nufe su da cewa su bauta wa Allah da wannan abu. Ubangiji subhanahu wataala ya saka musu akan abin da suka yi na bautar Allah, abin da kuma suka yi na saban Allah ya musu mummunan saka. Wannan irada ce shar'iyya. Irada kauniya kuma abin da Ubangiji subhanahu wataala ya kaddara faruwarsa. Ubangiji yana da iko, yana da cikakkiyar irada, duk abin da yayi nufin faruwarsa babu mai iya hanawa, zai faru, kuma babu abin da zai hana faruwarsa. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce man kana yadhunnu an lan yansurahu Allah, wanda duk yake tsammanin Allah ba zai taimake shi ba, fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira, falyamdud bi sababin ila sama, to ya hau sama da igiya, thumma liyaqta, sannan ya yanke, sannan ya yanke ta, falyanzur, sai ya duba, hal yuzhibanna kaiduhu ma yaghiz, shin mummunan tanadinsa Shin wannan mummunan tanadin nasa zai kawar da abin da yake cika shi da hushi, yake cika shi da haushi? Anan Ubangiji subhanahu wata'ala da wa yake magana? Man kana yazunnu, wanda duk yake zato, wato duk kafiri da yake wani tsammani, ko duk wani mai hassada da yake tsammani, ko kuma dukkan da yake hassada, ko kuma dukkan wani mai bautar Allah ala harfin, mai bautar Allah akan gaba, da yake tsammanin cewa lan yansurallahu rasulahu, Allah ba zai taimaki manzansa ba, ba zai taimaki Annabi sallallahu alaihi wa sallama a duniya, ba zai taimake shi a lahira ba. Yana cike da jin wannan haushin, to ya kashe kansa. Shikenan, dama duk mutumin da yake cike da jin haushin abu, karkarinta je ka mutu. Malamai sun yi saɓani wajen tantance wannan zamiri na yansurahu, hu ɗin nan wa ake nufi? Ana nufin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, ko ana nufin shi wanda ake magana a kansa, wanda yake zaton Allah ba zai taimaka masa ba? To Alwahidi yake cewa da dama daga cikin malaman tafsiri abin da suke cewa wannan zamirin na yansurahu, ba zai taimaka masa ba, ana nufin wanda yake zaton Allah ba zai taimaka wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama ba. Wato kamar Ubangiji subhanahu wata'ala, kamar yadda al-Imam al-Allamatu Shanqiti yake cewa, kamar Ubangiji subhanahu wata'ala yana ce ma mutanen da suke wa annabi hassada, suke masa hassada game da addinin da ya zo da shi, kuma addinin yake samun karbuwa, saboda haka suke ta zaman dako, suke ta zaman sa ido su ga wani abu mummuna ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, har ma suke tsammanin cewa Annabi ba zai nasara ba, ya taro arada da kane, saboda haka ya ɗauko da ba gammo, ya za a yi ya ce ya fito a cikin irin wannan yanayi ya ce zai tunkari duniya duka, ya tunkari gaba ɗaya ɗaukacin Larabawa duka, waɗanda a lokacin suka yarda da bautar gunki, suka ɗauka ita ce bautar da za ta fice su, suke da al'adu nasu masu kyau da marasa kyau, ya fito ya ce zai fuskance su, ya ƙalubalance su. Ta gefe guda kuma ya ƙalubalanci manya-manyan addinai na duniya, addinin Yahudu da addinin Nasara, kai ya ma ƙalubalanci har addinin Majusawa waɗanda suka ce akwai alloli guda biyu. A ce ya zo da wani abin da zai ƙalubalanci duniya duka, ba iya al'ummar Larabawa kaɗai ba, ko da da su kaɗai aka bashi, ta yaya zai iya da su? Ballantana kuma duk duniya a lokacin tana cikin wani yanayi da abin da ya zo da shi yana kishiyantar yanayinta, to ta yaya zai yi nasara? Saboda haka wasu sai suke kallon Annabi sallallahu alaihi wasallam lan yansurahullah, Allah ba zai taimake shi ba, don wannan ya ɗauko faɗan da ya fi ƙarfinsa. To shine Allah yake cewa ka gaya musu su mutu da haushi, Allah sai ya taimaka masa ba makawa, ko sun ƙi ko sun so. Wannan shine da dama daga cikin malamai haka suka fassara ayar, abin da take magana akai. Man kana yadhunnu an lan yansurahu Allah falyamdud bi sababin ila as-sama'i thumma liyaqta falyanzur hal yuzhibanna kayduhu ma yaghith. Ya kama igiya ya je sama, in ya je saman kawai ya datse igiyar ya faɗo ya suntumo ƙasa, ya kakkarye ya rugurguje ya mutu. Ya ga cewa shin abin da baya so din ba zai faru ba? Sai ya faru. To wannan shine abin da wasu daga cikin malamai ko da dama daga cikin malaman tafsiri suka fassara ayar. Daga ciki akwai Qatada, akwai Ikrima, akwai Ata Abul Jawza da sauransu, kamar yadda Ibn Kathir ya kawo. Al-Imam Shanqiti ya zaɓi wannan tafsirin cewa wannan shi yayi masa ce, kuma Alqur'ani akwai abin da yake ƙara ƙarfafa wannan, inda Allah subhanahu wataala yake cewa ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalaw 'addu 'alaykum al-anamila min al-ghayz qul mutu bighayzikum inna Allaha 'alimun bi dhati sudur. Allah subhanahu wataala ya ce wa idza khalaw, su waɗannan da Allah yake magana akan su su ne munafikai, ce ha antum ula'i, gashi ku ɗin nan, tuhibbunahum, kuna son munafikan nan, wala yuhibbunakum, su fa ba sa son ku, wa tu'minuna bil kitabi kulli, ku kun rungumi alqur'ani duka, ba abin da ba ku yarda da shi a ciki ba, amma su Abin da ya musu daɗi shi suka karɓa, abin da bai musu daɗi ba sun bashi. Wa idza laqukum qalu amanna, duk sanda kuka haɗu da su farar farar da baki za su riƙa gaya muku sun yi imani. Wa idza khalaw, amma in sun koma gefe sun keɓanta, addu alaikum al-anamila min al-ghayz, sai su riƙa cizan ɗan yatsa saboda jin haushin ku. Allah ce qul, ka gaya musu, mutu bi ghaizikum, ku mutu da bakin cikin ku. Wato abin da ba kwa so na ci gaban addini dai sai ya faru, ko kun so ko kun ki, ko da yarda ku ko ba da yarda ku ba, addini zai ci gaba. To ya ce to wannan ayar da take cikin suratu Ali Imran tana karfafar wannan ayar da take cikin suratul Hajj ne. Wato a takeice dai Allah subhanahu wataala Nasiru rasulihi fi dunya wal akhirah, sai ya taimaka wa manzansa a duniya da lahira. Don haka dukkan wani mai hasada ko wani makiyi da yake ganin Ubangiji subhanahu wataala ba zai taimaka masa ba, yake ma sa tsammani har ma yake fata, yake jin haushin a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu wata nasara. Don haka duk wani abu da ya taso aka ce manzo da sahabbai sun yi nasara, abin yana bakanta masa, yana bata masa rai. To yayi iya bakin kokarinsa na ya ga yadda zai kawar da wannan jin haushin daga zuciyarsa, yayi duk abin da zai yi. Menene abin da mutumin da wato ya cika da haushi da bacin rai yake yi? Ƙarshen abin da yake yi shine ya kashe kansa. Duk wanda ya shiga da damuwa, damuwa ta ishe shi, ta ishe shi, yana hushi da hukuncin Allah, shine ƙarshe dai zuwa yake kashe kansa. Haka abin da rayuwa take nuna mana. Duk wanda bakin ciki ya dame shi, bai yarda da kaddara Allah ba, bai yarda da hukuncinsa ba, ƙarshe abin da yake zuwa yayi shine ya je ya rataye kansa, ko ya sha guba, ko ya soke kansa, ko ya jeho kansa daga sama a tsince shi matacce. To kuma ku je ku yi abin da mai irin wannan jin damuwar yake yi kawai, amma Allah subhanahu wataala ba zai fasa ɗaukaka addininsa ba. Saboda haka Ubangiji sai ya tabbatar da addininsa, ko kuma abin da kuke yi ba sai sa wannan abin ya tsaya ba. Wannan tafsirin mafiya yawancin malamai dangane da wannan zamiri cewa yansurahu ana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mata ɓangare guda kuma akwai waɗanda su kuma suna ganin wannan yansurahu din ba yana komawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne, suna da nasu dalilan da kuma tasu fassarar, wanda ita ce za ta zama tashiyar karatunmu insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.